Shine abin da ya faru.
Ikon Allah.
Ba shakka. Eh, dole ne kuwa ku san me ake ciki. Da me? Na ce ka sake ta. Tun muna muni biyu. In ba haka ba? To. Nayi ka sake ta kaki ko? Ke kuma kin makale. Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba. Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Kuma ba za ki taɓa samun jin daɗi a wurina ba. Ko kaɗan. Ka sake ta na ce. Tun da wuri in ba haka ba zan kwantara maka wannan.
Inna lillahi.
Ba za ka sake ta ba? Ba za ka. Wallahi
Dan Allah ki haƙuri. Ni da ni ne za ki kashe mijina Hajiya na yadda mutunci.
To, mu tafi. Mu je, wuce mu je. Idan har baka sake ta a nan ba, za ka sake ta a kotu. Wuce mu je. Wuce! Mu je, mu je, mu je. Mu je!
Assalamu alaikum. Har gare.
A zauna, zauna,
zauna, zauna. Bismillah, bismillah, bismillah. Yawwa. Bismillah, bismillah. Yawwa.
Ya kamata ka san duk abin da muke buƙata mun samu, komai ya kammala. Abin da ya rage maka shine jibi-jibin nan ka je wajen screening, ai screening.
Ba da Allah kai.
Ko akwai wata matsala ne?
A ba wata matsala.
To, ya yi kyau. I wish you all the best. To ni zan koma.
Yawa.
Yawa.
Assalamu alaikum. Kana lafiya? Lafiya alhamdulillah. Hajiya lafiyan ta ƙalau. Ka san dole. Fara dai haƙuri kawai. An yi zafi maganin sa. Tana nan tana aiki.
Da wa kike waya? Da Kamal ko?
A Hajiya da ƙawata ne.
Ƙawarki? Ni za ki rena wa hankali? Duk abin da kike faɗa ina jin ki. Wato kunnen kashi ne da ke. Ba kya ji ko? Me ya bugo yake ce miki? Me ya dalilin ma kuma da zai fuko miki waya? Ba na hana ki ba? Kunnen kashi ko? To bari ki ji. Daga yau na yanke tsakanin ki da shi, babu wata hurɗa. Duk wata hurɗa da take tsakaninku na ce na yanke ta daga yau. Idan kuma kika ki, za ki fuskanci bacin ran da baki taɓa gani ba a wajena. Tunda ke mai taurin kai ce ko, zan maganin daga ke haka kamar. Me ne abin kuka cikin nan? Dukan ki ne? Ki gyara fuskar ki. Maraba maraba da ɗan albarka.
Hajiya?
Iye, ki zaman ka, zauna zauna zauna. A'a, Sannu da zuwa, lafiya lau.
Ina wuni? Ina gajiya.
‘Yan makaranta.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Sannan hajiya.
Yawwa.
Sannan.
Yaushe ka zo?
Wallahi hajiya, shekaran jiya muka shigo da daddare. Shi sa na ce ya kamata na lallabo na ƙaraso domin mu gana.
Ka yi daidai. Gaskiya.
Wallahi.
A'a, ka yi daidai ɗan albarka. Na gode.
Hajiya, wai me yake faruwa ne da Jamila? Bayan na dawo ne nake samun labarin cewa ta rabu da mijinta. Menene yake faruwa?
Ta dawo.
Abinda ma ya ɗaure mana kai hajiya, na ce in na to zan tambaye ki akan abin da na sani tun baya. Ya aka yi aka batta ma tukun a karan farko ta aure sa? Shi kamar nan.
Ba laifina ba ne, ba laifin yaya ne. Ni da ba na so? Yaya ne.
Abu ɗaya ne zai kasance mafita akan wannan al'amarin. Domin babu yanda za a yi ya kasance Jamila ta koma ɗakin Kamal. Tunda tun a da can ba kya buƙatar hakan. Ni ma ba na so. Don haka babu yanda za a yi ta koma. Domin kasancewa ta tare da shi ba ƙaramin illa ba ne a rekod ɗin wannan gidan ko da shi family mu. Gaskiya haka ba zai kasance ba. Shikenan ni a tunanina kawai abu ɗaya ne za mu yi. Tunda babu wata irin alfarman da zan nema a wajen Abba bai mini ita ba. Don haka za mu yi amfani da wannan dama. Ya kasance alfarman da zan nema a wajensa karo na farko bayan dawowa na daga makaranta ita ce wannan. Na cewa ban yarda Jamila ta koma ɗakin mijinta ba. Za mu yi amfani da wannan daman kawai don mu yi achieving abin da muke buƙata.
Allah ya sa yau.
Bai da mutunci wallahi.
A'a.
So dole ne
Kai da kake da hankali kenan, yanzu inda zan yi wa yaya bayani haka zai ɗauki abin wani iri.
ni zan tunkare sa gida. Kuma insha Allah hakan mu za ta cimma ruwa.
Allah isa.
In Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Ba za ta koma ba.
Yawwa, wanda da Allah ya kawo mun kai.
To abin da za a yi dai hajiya, zan je na, amma insha Allahu in Allah ya kai mu gobe zan to da hotuna da muka yi a can da sauran 'yan uwana 'yan makaranta, sai a yi frame kawai a saka shi a can.
Eh. Ah. Kaga ko yayi. A'a, da nawa da naka za a saka. Yaya kuma da shi da ita can wurin.
Hajiya, wai tun da na to dai na shigo gidan nan na ga gidan sai gumi, zufa haka.
Ai,
Me yake faruwa ne da esin gidan?
ai bari. Ba fanka ba AC ba? Yo, wannan ne damuwar aini na manta ma da shi kwata-kwata a rayuwa. Ba na sauraren shi, kuma ko yana aiki ma ni ba zan ji ba. Wallahi ko yana aiki gumin nake. Saboda kaɗan fa na gaya maka fa ya rage fa hawan jini na ya tashi.
To hajiya, magana ta ƙarshe kafin na koma shine, kin san cewa Abba baya son ɓacin raina ko kaɗan. Kuma kasancewar wannan auren kafin tafiya ta, kin san da cewa ba na ƙaunarsa. Ba na ƙaunar auren kwata-kwata kamar yadda ba kya so tun a karo na farko. Kenan dole ne na jajirce na taya ki yaƙi na ganin cewa mun cusa ƙiyayyarsa a zuciyar Abba. Ya kasance alfarman da zan fara nema karo na farko bayan dawowa na a wajensa.
Yawwa. Haka.
Don haka zan taya ki yaƙi akan hakan.
Ka yi daidai.
Kuma insha Allah za mu yi nasara.
To Allah ya sa.
In Allah ya yarda.
Eh, nasu daban.
Shikenan za a yi hakan in Allah ya yarda.
Allah ya yarda. Allah shi albarka.
Eh, zan same shi. Amin amin.
Allah shi albarka. Na gode.
To zan koma. Yawa.
To ka gaida su yaya, ka gaida mutan gidan.
To za su za su.
Na gode.
Ya kamata ka san kana da muhimmanci a wajena tunda har zan bar gidana in taka kafata in zo saboda muhimmancinka. To ka san kana da muhimmanci. Amma maganar screening ɗin nan na yi waya na yi waya ban same ka ba. Me yake faruwa ne?
Ba komai. Ina so maka godiya akan duk wani fafutuka da kai akan ƙoƙarin nemo min aikin nan. Sai dai kuma matsalolin da na fuskanta suna da yawa akan maganar aikin nan. Maganar ma in je screening bai taso ba. Kai haƙuri. Zan ajiye wannan magana aiki dan ba zan iya ba.
Me dalilin ka na faɗar haka?
A halin da ake ciki yanzu iyali na ba ta tare da ni.
Sannan mahaifiyarta kuma ta yi ikirarin cewa ba ta dawo muhallina ba, matuƙar ban ajiye magana aikin nan ba. Wannan dalilin ne ya sa sai dai haƙura da magana aikin nan.
Look, gaskiya ka bani mamaki da har mace take ƙoƙarin sauya tunaninka kuma take so ta nuna maka yadda za ka yi ka yi rayuwa. Kuma ya kamata ka san wannan damar da na samu dama ce ta ƙarshe wacce ba za mu taɓa samun irinta ba. Bai kamata mu yi wasa da ita ba. Bai kamata ba. I give you 24 hours to think about it and change your mind, or else you are going to lose it forever.
Wannan shine abin da ya faru kawu.
Yanzu kina nufin kenan wajen wata guda ba ki a ɗakin mijinki?
Eh kawu.
Wai wani irin hali ne da mahaifiyarki? Ni ban san irin wannan irin hali ba. Da ba ta mantawa da abin da ya faru tun da can. Jamila,
Na'am kawu.
ki tashi ki tafi. Zan je gunta kuma za ki koma ɗakin mijinki ko tana so ko ba ta so. Ya haƙuri kin ji? Yauwa. Na aikin ba za aikin ku. Tashi ki je. Yauwa. Allah ya miki albarka.
Yaya kenan, san da zuwa. Yau. Na zo lafiya, ya mutan gidan, ya gida? To, ya ni balle kuma shiru?
Ba komai wallahi.
Bari in ce ka maka ruwa da lemu.
Inda ma na zo ba zama na so in ba. Na zo ne wani ɗan batu ne kaɗan. Domin a gaskiya kina matuƙan bani mamaki. Ta yaya za a ce ba za ki bar abin da ya riga ya wuce ya wuce ba? Kuma ke da kanki ne za ki sa hannunki ki ɓata auren yarki da kanki da kanki. Haka ba bai kamata ba. Ina son ki janye wannan ƙudurin, ki bar Jamila ta koma ɗakin mijinta.
Yaya, ba zan taɓa fahimtar abin da kake gaya mana ba. Saboda na riga na gaya maka ka kuma san cewar na tsani 'yan sanda yaya. Da su da kakinsu ba na ƙaunar ganin 'yan sanda, ba na son 'yan sanda.
Don me ba za ki gane ba? Eh? Don me ba za ki gane ba? Kurin don mutum ɗaya ko biyu ƙurya-ƙuryan mutane biyu ko uku sun muke ba daidai ba shi ke ɗan sai ki kama tsanantar sarkinki. Haka ake yi? Ki sani cewa mutane ba za su taɓa zama ɗaya ba a cikin al'umma. Akwai na kirki, sa'an nan kuma akwai mutanen banza. Wannan shine nake son ki gane. Kuma wannan auren rufin asirinmu ne daga ni har ke. Ya kamata ki gane haka.
Na faɗa maka na tsani 'yan sanda. Na faɗa maka ba zan taɓa yadda wata halaƙa ko wata dangantaka ko wani abu ya ƙara shiga tsakanina da 'yan sanda na gane gasu ba, ba zan iya ba yaya, ba zan yi ba, ba za ka fahimci me nake cewa ba.
Tun da dai na lura na bi ki ta lallami kin ki, to ina son ki gane, ko ki yadda ko kar ki yadda, Jamila za ta koma ɗakin mijinta.
Amma dai iyali ba dai da yawuna ba. Na faɗa maka, amma dai ba dai da yawuna ba. To shikenan. Karfa karfa za a mun? To a yin gani taɓi. Ba zai yiwu ba.
Ka aiko da sunayensu sai in sanarwa gwamna ko? Babu matsala. Kar ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Kamal. You are welcome. Have a seat. Ina fata ka zo min da labarin da nake son ji.
Eh, na zauna na gama nazari sa, kuma na ga cewa zan iya karɓar wannan aikin domin a shirye nake in bauta wa ƙasata.
Are you sure you are ready?
I'm full fledged ready, sir.
Good. Haka nake so. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma ina son mutum wanda zai iya yaƙi da zuciyarsa. Amma kamar ka san ma me yasa nake so ka yi wannan aikin?
A.
Ina da yaƙinin za ka zamto jami'i mai gaskiya, mai riƙon amana, mai kishin ƙasarsa da al'ummarsa, mai ƙwato wa mara ƙarfi haƙƙinsa. Ina da wannan yaƙini. Don haka ka dage sosai. Zan sa a yi fasin takardunka. Gobe in Allah ya kai mu sai ka zo ni da kai mu tafi can headquarter 'yan sanda domin yin screening.
Amin wa alaikum salam. Yanzu kin dawo? Kuma ta riƙe miki dawo ne?
A'a wallahi, har yanzu ba ta yi min izini ba.
Ya riga kin dawo to?
Kawai na gaji ne da zama ba a ɗakin mijina ba, kawai mun umarni da in dawo ɗakin mijina.
Ba na son gaisuwarki. Me za ki ce min? Har yaushe kika zama mutum ko kuma kika yi girman da zan saka doka ki tsallake ta ko kuma ki ture? To yayi kyau, kin yi daidai. Na gode. To bari ki ji in gaya miki. Yanda na tsani 'yan sanda da uniform ɗinsu ko? To haka nan ke ma na tsane ki. Yanda ba na ƙaunar wata mu'amala ta ƙara haɗa ni da su. Ke ma ba na ƙaunar wata mu'amala a tsakanina da ke. Ko da kai ka sake ki kirawo ni da sunan ni mahaifiyarki ce. Ban san ki ƙara kira na da sunan mahaifiyarki daga yau sai yau. Na yanke wata mu'amala tsakanina da ke.
Ba ni ba ki. Ki je ku karata.
Wai ki har yanzu kina gida? Ya mutum maganar naku da Kamal kenan.
To, har yanzu dai Hajiya bata amince ba na koma ta gidan mijina. Babu yadda zan yi.
Amma gaskiya Hajiya bata kyauta ba.
A'a, dakata kul, bana son haka. Bana so, a'a. Uwa uwa ce fa. Ba za a ki wannan magana. Kin san dai ina son Kamal, amma bai kamata ki wannan furcin abun Hajiya. Hajiya ce fa.
Amma fa kake manta, ita take silar raba ki da mijinki. Ko kin manta ne?
Haka ne. Uwa uwa ce, dole mu yi mata biyayya. Saboda duk abin da iyaye suka hango, yaro ko ya hau ina ne ba zai taɓa hango shi ba. Saboda haka ba ni da masaniyar me Hajiya ta hango akan wannan al'amarin. Saboda baki ga yadda Hajiya take tashin hankali akan wannan ba, kin ga dole ne mata biyayya. Ko ba don wannan ba, uwa uwa ce. Dole ne mata biyayya. Kawai abin da za mu yi, mu gama da su lafiya, shine kurin abin da ya fi alkhairi a tsakaninmu da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka kawai haka za mu yi ta addu'a ne, ki sani da addu'a kawai.
To yanzu ya
Wannan shine abin da nake buƙata a gurin.
Ba damuwa ƙawata. Allah Ubangiji ya saka mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Ah, Hajiya.
Eh, sanu.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya kwana biyu.
Lafiya lau.
Hajiya, dama gurin ki na zo.
To.
Wani bawan Allah ne ya so gida.
To.
Ya ce gashi a kawo miki kyauta.
Ni da kaina ba Allah ya ko dai.
Ba kuskure ne ba, ba ki Hajiya Maryam ba.
Eh.
Ga takardun ma ce kawo miki.
Kai. Allah mai girma, a'a. Dai na saurin bani ƙarshen ta ko kakkai kuskure. Ka je ka tabbatar.
Ba kuskure ba ne ai. Mutum kamar ni a ce in yi kuskure?
To ai gida wane ne wannan? Ikon Allah. Wane ne wannan ya baka gidan ya ce ka kawo mun?
Sirikinki Kamal. Shi ne shi na kawo miki.
Kamal ɗin ne. Kamal ina ya ga abin da zai siya min fili, zai siya min ƙasa ko kuma barantana ma gida. Ha ba ai ba shi da wani abin nan. Ba shi da wani kuɗin da ko kuma wata harka da zai siya mini gida, ba na so. Zancen banza da nawa. Ni da yawa magana banza da nawa.
Hajiya, kin ban kunya, kin ban mamaki. Mace mai shekaru irin taki, a ce ke ce kike aikata irin wannan aiki? Kamata ya yi idan yara suna aikata irin wannan aikin, ke ne ki hana su. Kamar sirkinki mutumin kirki ne, mai tsaron al'umma ne, mai kuma kare hakkin mutane ne. Idan ke kina tunanin shi wani mugun mutum ne, to ba haka yake ba.
Malam, baka taɓa gaya min abu, ko kuma in ce baku taɓa gaya min abu na bijire muku ba, ko kuma na ƙi ɗauka ba. Amma gaskiya wannan karan wannan abin gaskiya yana da tsamari, saboda yadda na tsani ɗan sanda da yunifom ɗinsu. Gaskiya malam da matsala.
Hajiya, ya kamata ki sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya halicce mu ne daban-daban. Wasu sai ki ga halayensu halayen kirki,
Wasu kuwa kiga sun ɗibi halayyar banza sun ɗora wa kansu. Sun zama mutanen banza. To wannan kuma ba yana nufin cewar idan mutum ɗaya ya yi laifi sai a ɗauki laifinsa a danganta shi ga wasu jinsin al'umma, ko a ce zuriyansu haka yake, danginsu haka yake, abokansu haka suke, ko kuma ƙabilansu haka. Wannan duk abu ne na al'adanci wanda na tun da can tale-tale ba kyau. Al'umma daban-daban, mutane daban-daban. Kar a ɗauki halayyan ko kuma mutum halayyan mutum ɗaya a danganta shi ga al'umma, wani al'umma. Kuma ki sani, misali yana iya faruwa daga gidanki. Yau aka ce an waye gari an samu ɗanki ko ‘yarki ko ƙanwarki ko yayanki ko wani daga cikin dangin ko zuri'anki yau ya fita ya aikata wani abun da bayi da kyau, sai a zo a ce to ai haka kuke, ku zuri'anku haka suke, ko kuma ƙabilanku haka suke. Kin ga bai kamata ba. Mu dai mu sani Kamal mutumin kirki ne, don wannan aiki da yake yi yana taimakawa al'umma, musamman ma marasa galihu. Sukan zo su fake a ƙarƙashin wannan aiki kuma ya taimaka musu. To me yasa ba za ki tunani akan wannan ki haƙura ba? Mu yi haƙuri, in ba haka ba wallahi za mu ci wutan Allah.
Shikenan.
Wannan nasiya ce gare ki domin tsoron faɗawa a halaka.
Shikenan. Na sani. Shikenan ba.
Yi tsoron Allah.
Yawa magana kai nan da nake gaya miki. Ta kusa tasowa, kawai za ki ji kira.
Ta Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Sannu zuwa. Bismillah. Bismillah.
Ina wuni?
Kamar Jamila, na zo neman wata alfarma ne a wajen ku. Ina neman ku yafe min abin da na yi muku da Allah. Na gane kuskuren yin hakan. Na gane kuma cewa hakan da na yi bai yi daidai ba. Don Allah ku yafe ni, ba ma ya kamar kai kamar.
Kuma ba damuwa, mun yafe miki.
Ai Hajiya, mu ya kamata mu nemi gafaran ki.
Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Wannan shine abin da ya faru.
Ikon Allah. Ba shakka. Eh, dole ne kuwa ku san me ake ciki. Da me? Na ce ka sake ta. Tun muna mu biyu.
Ya kike? An ce mai nema baya gajiyawa. Kin ce in baki lokaci. Na baki. Har yanzu ban ji sako ba. Shi yasa na ga ya kamata in sake zuwa don in sake jin menene zan ji daga gare ki kuma.
Ba mantawa ne ba, ina sani. Kawai dai ban gama nazari ba ne akan shi yasa ka ji.
Wannan dai ko da dai a ce ana bani punishment ne dai, ina ganin ya kamata a ce nazarin kin kammala shi. To amma ba zai gagara ba. Tunda da kina nazari ne, yana da kyau in sake baki lokaci. Idan na baki sati ɗaya, kina kallon ya isa?
Zan duba na gani.
Zan saurare ki zuwa sati ɗaya. Zan sake dawowa don na ji.
Tun safe da na ci goro a gun suna shi ne har yanzu tun safen Allah.
Ai kana da haƙuri ne na yunwa. Da kai dace ma ulsa ba ta kama ka. Ai mutane aka ce irin namu ne zamaninmu nan. To shi yasa yaranmu ne yanzu da yake ba sa jure yunwa. Yasa kaga suna ta kukan ulsa.
Ni ina ulsa, ba abin da zai sa ulsa zo kusa da ni.
Ƙwarai kuwa.
Ciye-ciyen zamanin da ake yi na ni fa ba na yi. A gun ciye-ciyen zamanin nan ne suke yin tsinannen kashi, kaga yaro ya shirya kashi him.
Sai ka ce kahin ɓarawo.
Sai kai kwana 4 7 ban kashi ba. Da ba ciye-ciyen banza nake ba.
A ƙwarai kuwa.
Daga salati ba abin da nake yi sai fari.
Sai goro. Malam baki da ana shan irin kayayyakin nan na yaran nan da mun ji jiki. Shekaran jiya ne hakunin zaƙi na ɓarke da amai da gudawa. Zawayi ba iyaka.
An biya ta. An ga lokacin nan bai bakwa.
Na.
Lokaci bai bakwa.
A'a, lokaci ya kawo kai.
Yawwa bai ba.
Mun fito?
Kama mana bashin kasanin idanuna yanzu ya na ya da yake yanzu ba na gani da kyau.
In shiru, in shiru. To. Ai ƙasa za ta ke wanda da tsaro.
Me ya kai ka zuwa samun kawuna akan batun auren mu ba tare da na baka izini ba?
Lokaci ne kawai na ga yana ƙurewa.
Lokaci yana ƙurewa?
Ƙwarai da gaske.
To na ji, yanzu dai ga tambaya. Me ya raba ka da tsohuwar matarka? Sannan kuma me dalilin da yasa aka kore ka daga bakin aikinka?
Amma kin san cewa wannan maganan ba hurumin ki ba ne? To ki tsayawa maganan da ta shafe ki.
Ni dai na riga na kammala bincike na akan ka. Ba zan iya auren ka ba. Gara ka nemi wata. Sannan ƙasar nan ma ba irin ku take buƙata ba. Kuma ma haɗa zuri'a da kai ma ai asara ne.
Maryam, ni kike?
Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba. Ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta hadda zamiya.
Allura da zare.
Wallahi da in zaman aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, ƙanwa da wa tana ta biyayya.
Idan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke, za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da kai Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Tunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwa muke.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.